Kamfanin taki da yau 'yan manoman Najeriya suke ta kuka, taki ya wahala, ya yi tsada, ya yi waye, ai da mallakar gwamnatin tarayya ne, kamar NAFCON na Onne Port Harcourt, National Fertilizer Company of Nigeria na Onne a Port Harcourt, su suka sayar. Da Atiku nan ne da 'yan Rufa'in nan dai su suka sayar, su suka sayar.
Kar a ce maka ina shaida fa.
Ah, Privatization ne.
Kana da shaida?
Atiku shine chairman na privatization
Sayar da Gwamnati.
committee a lokacin. Eh, shi kuma El Rufai shine DG na Bureau for Public Enterprises, BPE, a lokacin. Ga Federal Superphosphate nan da ke nan kusa da Zamtex, kusa da UNTL nan. Ka je ka duba, tana aiki yanzu, inda ake yin kamfanin super. Ka je ka duba, tana aiki.
Super taki.
Eh, super taki, ka je ka duba, yana aiki. Ai mallakan federal government ne. Su suka sayar.
Su suka kashe.
Su suka sayar, suka kashe. Kaji wannan? In ka je Aluminium Smelter Company na Ikot Abasi, wanda ake yin aluminium, yau shi ma a mace yake, kuma su suka sayar.
Duk lokacin privatization din.
Walla Har da Nigerian Oil Mills, in aka fara lissafa maka abin da suka to ba jin daɗin da Malam Nasiru ya ji daɗi ba kenan da ya zo ya sayar da duk federal housing complexes na Abuja ba? Ba daɗin da ya ji ba kenan da ya zo Kaduna ya sayar da duka gidajen gwamnati na Kaduna ba?
Lokacin da Minista ma ya saida ne.
Eh mana, a lokacin da suke privatization suka sayar da federal housing complexes na Abuja gaba ɗaya. To yanzu da ya dawo Kaduna, bai ƙara nuna maka halin shi ba, duk suka sayar da gidajen gwamnati na Kaduna ba?
An ce yayi ayyuka a Kaduna, ya gyaggyara hanyoyi, tituna, gashi nan. Ya tsaftace wurare.
A da Allah. A ka daina. Mu da first tenure din shi ya samu kuɗi ba kaɗan ba, amma bai yi aiki komi ba. Shi ma Atiku, barin koma kan shi tukuna.
To me yayi?
Duk a chairman na privatization, ba lokacin shi da duk aka sai da wannan kamfanoni ba? Kuma yana ji yana gani kata masaku na Kaduna nan gaba ɗayan su duk suka mutu. Yana mataimakin shugaban ƙasa, wanda ƙoƙari yayi ne ga yayi kai hatta fa kwaltan garin su daga Yola zuwa Ganye ma sai da Buhari ya dawo yayi.
Duk wancan tsawon lokacin babu su?
Yayi ne? Ba sai da Buhari ya zo yayi ba? Wasu ne wasu ne wasu koma a ɗaka.
Me kuɗi ne bayan mulki
Ka koma ka ana maganan kuma wai Babachir shi ma yana a ɗaka, yau shi ne ke magana da yawun a ɗaka gaba ɗaya.
Babachir shi ma mai faɗa a jini a yankin sa fa.
Kwarai da gaske kuwa, amma kowa ya sani a yankinsa, in dai suna son gaskiya kuma suna son Najeriya ta zama ƙasa mai nagari, mai nagarta, wanda 'yan ƙasan za su ji daɗi, to bai kamata ma su saurari maganganu irin na Babachir ba.
Saboda me?
Saboda Babachir fa a gwamnatin Buhari nan jiya jiyan nan fa, shi fa sakataren gwamnatin tarayya ne gaba ɗaya. Amma daga an ɗan bashi ɗan amanan kuɗi da za a je a share wuri a yi.